Barazanar tsunduma cikin duhu Najeriya ke fuskanta, bayan da kamfanonin gas suka sanar da fara rage yawan abin da suke baiwa kamfanonin samar da hasken wutar lantarki, sakamakon tilin bashin da suke bi, kamar yadda rahotanni suka tabbatar. Yayin da take tattaunawa da jaridar Punch, shugabar ƙungiyar kamfanonin samar da hasken wutar lantarki a Najeriya, Dr. Joy Ogaji, ta yi gargaɗin cewa muddin ba a ɗauki matakin sauke wannan nauyi na tilin bashi ba, ba makawa Najeriya za ta sake tsunduma cikin yanayin duhun rashin lantarki. Wannan ya zo ne a daidai lokacin da aka samu faɗuwar babban layin lantarki na Najeriya a baya-bayan nan, lamarin da ya sanya shakku kan yiwuwar ci gaba da samar da hasken wutar lantarki a faɗin ƙasar. Sai dai rahotanni sun tabbatar da cewa ana aikin gyara babban layin wutar don maidowa da al'ummar wasu sassan ƙasar haske. Dr. Joy Ogaji ta koka da cewa kamfanonin samar da hasken wutar lantarkin na iya ƙoƙarinsu wajen tallafawa ci gaban Najeriya, sai dai nauyin bashin da ke ci gaba da taruwa na zame musu babbar barazana wacce ka iya tsayar da al'amura. A cewarta, a ranar 25 ga watan Yulin da ya gabata, an samu zama tsakanin shugaban Najeriya Bola Tinubu da kuma kamfanonin samar da hasken wutar lantarkin, inda ya buƙaci su ƙara haƙuri har gwamnati ta kammala bibiyar lamarin bisa tsari, tare da bayar da umarnin ware naira tiriliyan 4 domin rage nauyin basukan. Sai dai ta ce har zuwa wannan lokaci, kusan watanni 2 kenan da yin zaman, ba a ƙara tuntuɓar su domin bibiyar yadda za a kawo ƙarshen wannan matsala ba. Kazalika, ta ce akwai buƙatar gwamnatin tarayya ta haɗa kai da wasu hukumomi masu ruwa da tsaki domin kawo ƙarshen wannan turka-turka. DW Hausa, Salisu Ado Suleiman.
DW Hausa, Hausa, Hausa.